Alhamdulillah alwahid at-tawwab al-qahhar yaqbalu tawbata an ibadi. Bayan Allah, wannan huɗuba ta mu ta yau tana magana ne akan tuba da kuma sharuɗan tuba. Godiya ta tabbata ga Allah wanda yake mamallakin kowa, wanda yake yin baiwa, wanda yake mai yawan karɓar tuba ga bayan shi. Yana karɓar tuba ga wanda suka tuba, ko ni girman zunubi, ko ni girman zunubi, ko ni girman zunubi. Idan bayan sun tuba yana karɓa, yana kuma canza waɗannan zunuban su koma kyawun ayyuka, amma idan sun gyara. Kuma Allah ɗin da yawan nan shine wanda in sun gyara sun koma zuwa gare shi. Tsira ina shaidar cewa ba an bauta da gaskiya sai Allah, kuma ina shaidar cewa Muhammadu bawan sai ne kuma manzon shi ne. Tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi da iyalan gidan shi da wanda suka bi shi da kyautawa har zuwa tashi alkiyama. Bayan Allah, lalle mu sani cewa mu tuba zuwa ga Ubangijinmu, wannan wanda yake yawan karɓar tuba ga bayan shi. Lalle mu sani cewa tuba, mu koma zuwa ga Allah subhanahu wataala daga barin sako zuwa ga da'a gare shi, daga nisanta ta yi zuwa kusantowa zuwa gare shi, daga kuma ƙazanta ta zunubi zuwa ga tsarki na tuba. Lalle Allah maɗaukin sarki yana son masu yawan tuba, kuma yana son masu yawan tsarki. In ka tuba ba ka ba wancan zunubin, ka tsarkaka daga wannan zunubin. Bayan Allah, lalle abin da ake ce mu tuba, tuba wadda take wajiba ce gare mu gaba ɗayan mu. Wannan tuban abu ne wanda ake yanzu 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 ji abun bai dace ba, yanzu in bari kai tsaye. A'a, shan giya ban taɓa sani ba, yanzu ni sani, kawai yanzu in bari. A'a, zuwa in yi lido yanzu ni jiya, yanzu in bari. Yin what lido karta wa nejabet wa yanzu ni jiya, yanzu in bari. Kalle-kallen abu da bai dace ba, yanzu ni jiya, yanzu in bari. Cutar wani kaza kaza, yanzu ni jiya, yanzu in bari. Duk wani abu yanzu ka jiya, yanzu kawai ka bari. Kada ka ce sai kana tabbas, ka ce sai yaushe, baka da tabbas. Duk wani lokacin za ka ce baka da tabbas, za ka kai lokacin. Yan uwa, wannan tuba ana yin ta ne da wuri, ba a jinkirta, ba a yin kasala. Lalle jinkirta tuba shi ma zunubi ne wanda yake buƙatar ka tuba daga yin haka. Zunubi ne wanda yana buƙatar ka tuba daga jinkirta tuba ne. Ana buƙatar ka tuba daga yin haka. Domin Allah maɗaukin sarki ya umarni a cikin littafin shi da yin tuba, kuma manzon shi tsiyar Allah subhanahu a gare shi ya ambata mana haka, kuma ya faɗi mana cewa a cikin tuba da komawa ga Allah akwai samun babban rabo, akwai samun arziki a cikin duniyar lahira. Wallahi bayan Allah, waɗannan abubuwa da muke a cikinsu na tsoro, yanzu a ce maka da ka ga mutum ya ma sallama ka zana yawa ruwa gare ka, an riga an jewa mana tsoron ma kanmu gaba ɗaya, an jewa mana tsoron kanmu. Allah maɗaukin sarki dama ya ce idan in mun ki wannan to zai jarabce mu, wala nabil wannan bi shay'in min al-khawf wal ju'i naqsu. To gane tsoron mu na cikin wannan, cikin tsoro muke. Kakka ce wai kai yanzu nan ne da ka gani ba ka da bindiga nan, ba ka da ita ta da. A'a, wanda ka gani ma da bindiga shi ma cikin tsoro yake, cikin tsoro yake. Don in ma ana wani gudu kilan sai an ka jin tsoro, don bai san waɗanda za a gani in sun gane shi kilan sai sun yi ma sun ka gane da wannan kaki ko wannan bindigar, to sai sun yi haye shi. Don haka mun riga an jefa mana tsoro, wallahi ba mu rabuwa da shi, kuma sai na tuba daga abin da muke. Ka tuba, kin tuba, gaba ɗaya mun tuba. Don Allah ya riga ya ce mu tuba ne, shi zai muna wannan canji. Ƴan uwa, lalle mu sani cewa Allah mai sarki yake cewa ku tuba daga zunubin ku, nemi gafarar ubangijin, sannan ku tuba zuwa gare shi. Ni zai faru? Sai ya jiyar da ku jin daɗi wanda yake mai kyau. Yanzu ga kuɗi ga mutum, mutum yana cikin ƙauyensu yana da kuɗi, amma ƙauyen bai zanna ba, kuma ya so ya zanna can, kuma in yana can can ka samu kuɗi. In ya zo ne ya zanna, gashi mai kuɗi ne a can, in ya zo ne ya zanna kuma sana'a ba ta yiwuwa ga. Kuma kana nan cikin garin ba, wani yana damba, gida ya ɗan da sanan ne gida gare shi lokal, sai ya koma damba, wani ya koma can ina, wani ya koma ina.
Amma yanzu ina wannan gidan bai zannuwa gaba, sai goma wanda gidan wanda ya rena shi ya kaso ya zanna. Ga dukiyar amma ba ta daɗin ci, ga dukiyar ba ta daɗin ci. Sai mutum ka gyara inda ya ce ya rena kuma nan zai zanna. Wani yana don haka yan uwa, wallahi mutum shi ɗaya zai mura maita. In ka tuba da wannan abu, Allah zai baka wata maita. Kana guraren da ake ganin ana wannan abu, wallahi sai Allah ya baka tsari ta inda ba a tsammani, inda ba a tsammani. Kana zannan ko da yaushe wajen mutane na ta barin wajen, kai dai kana nan kuma Allah ya tsare ka. Don haka mu tuba yan uwa, mu rabu da duk wani abu da muke yi. Bayan Allah ya ce zan je da ku jin daɗi, jin daɗin mai kyau, mai kyau zuwa wani lokaci, kuma sai in ba dukkanin wani ma'abuci fara in ba shi falla. Ga kuɗi ga kuɗi amma a kasu ce su. Haka Allah madaukakin sarki ya ce ku tuba zuwa ga Allah baki ɗaya ku mu'mini. Don mi? Don ku samu babban rabo, don ku samu babban rabo. Haka nan Annabi Muhammad din Allah subhanahu a gare shi yake cewa ya ku mutane, ku tuba zuwa ga Allah, ku neme shi gawara. Ni ɗin nan ina tuba a cikin yini, ina tuba a cikin yini sau 100, sau 100 ina tuba. In ce astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi sau 100. Manzo Allah sallallahu alaihi wanda Allah ya riga ya ce mai an riga an gafarta mai zunuban shi, to ina gani da kai da duk sauran. Haka nan akwai wani hadisin wanda Abu Hurairah ya rawaito wa Imam Bukhari yake cewa ni ina neman gawar Allah kuma ina tuba zuwa gare shi sama ga sau 70. Mun dai ga an tuƙe an kai 100. Yan uwa, lalle mu sani tuba wajiba ce, kuma a cikin lokacin domin Allah madaukakin sarki da manzon shi dukkaninsu suna ba mu cewa lalle ga dalilai da yawa cewa ka tuba ba tare jinkiri ba. Saboda ni jinkirin tuba yana sa zunubi ya taran maka da yawa. Aiki an gare ka na yau da ƙa'ida kana da fayil, an kawo ma fayil 20, sai ka gyara fayil ƙwara 15, ka bar guda biyar. Gobe ma an kawo 20, ka gyara wasu 15, ka bari, yanzu kana da ƙwara 10 aji. To waɗannan fayil ɗin za su tarar maka, akwai lokacin da za a kai kuma kana son yin aikin su baka iya. To in zunubi ya yi maka yawa, za ka kasa yadda za ka tuba. Shi ne Aliyu bin Hussein yake cewa a cikin littafin shi na Kitabu Zuhud, ma'asillah in kasurat alayka tasuddu alayka subul al-inbi'at. Idan zunubi ya maya yana toshe ma hanyar tuba, da ya maya sai ya toshe ma hanyar tuba. Kana son ka tuba sai ka kasa, ka ta at-taswif. Shi kuma at-taswif yana daga cikin mi at-taswif, ka ce zan ne bari zan, yana daga cikin tarkon shaidan guda bakwai da yake samu. Zan bari, zan bari, yaushe? Kana da tabbacin yanzu za ka ƙara minti 5? Babu tabbas. ‘Yan uwa, lalle mu sani cewa wannan shine zunubin da duk kai zunubi guda saman zuciya ka za a ɗaga maka ɗan ɗigo guda. In ka ƙara a ɗaga, in ka tuba sai a karkare shi. To shine yake zamowa baƙi ƙirin mutum, zuciyar shi tana nan warta har ta koma baƙa ƙirin. Shi ne Allah mai abin da Allah mai sarki ke cewa kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksubun. Abin da suke aikatawa yayi tsatsa ga zukatansu, shikenan sai su kasa bari. Yan uwa, kamun zukatan mu su bari, lalle mu tuba mu koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Haka nan manzo Allah sallallahu alaihi yake faɗa muna, yana cewa ai shi mumi idan yayi zunubi za a diga mai ɗigo dan kaɗan, idan ya tuba kawai sai a karkare, idan ya ƙara sai a ƙara, in ya ƙara a ƙara, har ya zama ya wuce yadda bai tsammani. Ya ku musulmai, yan uwana musulmi, lalle mu sani mu tuba, tuba kuma da babu koma ga wannan zunubai. Lalle mu san cewa in mun wannan Allah zai karkare zunubanmu da baya, kuma ya canza mana zunubanmu su koma kyawawan ayyuka, kuma ya ɗaukaka darajar mu da wannan. Da haka Allah madaukakin sarki yake cewa ya ku wanda suka yi imani, ku tuba zuwa ga Allah tuba ta gaskiya. Allah ya gaskata tabbas zai karkare muku zunubanku ya kuma shigar da ku aljanna, gidaje na aljanna masu yawa waɗanda ƙoramu suke gudana a cikinsu. Ranar da Allah baya ƙasƙantar da annabin shi da waɗanda suka yi imani, hasken su na tahiya a gabansu, haskenka na gabanka kamar kana torch light, kana tahiya kana ganin inda za ka bi.
Amma wanda yake zunubai sun baya, wallahi bai ganin gaba ne, sai yana ce waɗanda an gaba ne, ku ɗan saurara mu iba daga hasken, unzuruna na aka bismin nurikum, ku ɗan saurara mu ɗan iba daga hasken ku. Sai ce ƙilar ji uwara kun faltamisu Nura, ku koma baya ku ebo haske. To idan kuma ke koma baya, ba a koma. Ƴan uwa, lalle yanzu ake tuba. Ya tsano ne bai da aidihim wa bi aymanihim, hasken suna tafiya gaban su da gehen su, ko wani gehe nasu, suna cewa ya Ubangijinmu, ka cika mana hasken mu, ka gafarta muna, lalle kai mai iko ne akan kowane abu. Ƴan uwa, tuban nan tana cika da sharuɗa guda biyar. Na farko, mu sani cewa tuba ba ta tabbata sai ka yi ta don Allah, sai ka yi ta don Allah, ba don wani ba. Ka yi ta don Allah, ba don kowa ba. Kakka yi don samun wani abu na duniya, ka yi ta don neman kusanci ga Allah da girmama shi da son Allah da kuma tsoron azabar shi Allah subhanahu wataala. Na biyu kuma, tuba ba ta taɓa tabbata sai ka zama kana mai nadama ga abin da ka aikata, kana mai baƙin ciki akan aikata shi, ina ma kai ba a halicce ka ba kamin kai wannan abu. Kamar yadda mahaifiyar Annabi Isa take cewa ya laita ni mutu qabla hadha kuntu nisyan mansiya, ina ma na mutu kamin wannan abu, kamin ma a ce kamin wannan na ma mutu ba yi ba. To ka yi wannan nadama, ka ce da ma a yi kamar kamin ka ji wannan rayuwa. Abu na uku, ƴan uwa, tuba wallahi ba ta tabbata sai ka cira ta ga wannan zunubi, ka bar shi gaba ɗaya gaba ɗaya, ka bar shi gaba ɗaya, ka bar shi, ba kai koma kana yi kana ka yi ka koma, a'a, wannan kana ma Allah izgili. Idan mutum ka ce ka tuba kuma ya ka tuba, sai ka koma gaba, ka koma kana mai koma, ka yi ka koma, ka yi ka koma, kana ma Allah izgili. Mutum ne ya ce maka ya buge ka, ya ce da Allah ya haƙuri, ka ce ka ƙara, kana nan kuma sai ka ji, in ka ji wani kilan baka san irin yadda za ka mai ba, kilan kai sai ka zama mai da haƙuri in ka ce wani ya ki bari. To Allah yana da haƙuri, yake ƙyale muna ta wannan abu. Don haka bayan Allah, lalle mu tuba kuma mu sani mu yi mai kyau. Lalle Allah mu sarki yake cewa kar mu yi tuba irin ta wa'anda manzon sallallahu yake cewa ya kai dan uwa, ka yi ƙoƙari akan abin da zai amfane ka, sannan sai ka roƙi Allah ya baka taimako kuma kakka gaji. Amma yanzu da ka gane aikata wani abu, sai ya ce maka Allah ne ya taimake mu. Eh, Allah ya taimake mu kalma ce mai kyau, amma ba abin ƙwarai haka nuna. Kenan kai ba za ka yi azama ba, sai kawai dai Allah ne ya taimake ka gabaki. A'a, ka sa ga ranka, sannan sai ka yi niyya, sannan ka yi wannan. Ƴan uwa, tuba ba ta taɓa tabbata sai mutum ya yi niyyar ba zai koma ba daga bayan ya cira ta daga abu, ba zai koma ba daga ya bari gaba ɗaya. Abu na biyar daga cikin tuba, ba ta taɓa tabbata sai ka yi lokacin da ake karɓar tuba. In ka zama lokacin da an ya karɓar tuba, ba za a karɓa ba. Bi ma'ana rana ta yi daga gabas, ko kuma ajalinka ya riga ya zo, ka kawo gargara, wai ka ga cewa yanzu rai ya kawo mana, kawai sai ka ce ka tuba, kai irin na Fir'auna. Allah ya ce mai ina babu wanda za ka ga rayuwa ta kawo na an ci wa kila marra marraqa wa zanna annahu al-firaq, ka tabbatar yanzu ne ya zaki. Da haka Allah mai sarki ya ce wala yasati tawbatu lil ladina ya'maluna sayyi'at hatta idha hadara ahaduhum al-maut qala inni tubtu al-ana wal ladina yamutuna wa hum kuffar. Allah baya karɓar tuba ga wanda suke kama aikata munanan ayyuka sai sun mutuwa ta zo, sai ce Allah na tuba yanzu. Fir'auna ya ce amantu annahu la ilaha illa alladhi amana. Allah ya ce a'a, al'ana wa qad asaita qablu kunta min al kai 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 kaza. Ha, ba wannan magana. To da haka bayan Allah mutum maka ne aure. Manzo Allah sallallahu alaihi yake faɗa mana a cikin hadisi, ya ce ba za a waya karɓar tuba ba har sai rana ta hito daga ina? Sai rana ta hito daga yamma ko? Sai rana ta hito daga yamma. Idan ta hito, kowa ma zai zama ya imani. Don haka ba a karɓa. Don haka ba a karɓa. Haka nan Abu Hurairah yake rawaito mana hadisi. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce duk wanda ya tuba kafin rana ta bullo daga yamma, Allah ya karɓi tuba shi. Ƴan uwa, ni ina zunubai, kai kana zunubai, gaba ɗai mu cira ta daga wa'annan abubuwan ba su. Allah ne ya sani wani abu yanzu ana gani na kina, ana ganin kai, Allah ya san abin da muke aikata ku, kai ma Allah ya sani. Waɗannan na koyan suna nan, Allah na rubuta mana su ba wai wanda abba ya kai ake rubuta mana.
Don haka gaba ɗaya mu tuba mu bari, kada a zo ana kallon wani ke abu, amma wani na ɓoye kuma yana abubuwan da ba a tsammani. In ji Imam al-Qahtani ya ce wallahi law alimu qabiha sarirati la abas salama alayya man yalqani. Na rantse da Allah da sun san mummuna abu da nake a ɓoye, da ɗan mutum ya gane da ko sallama bai iya yi. Bai iya yi man shehin malami ke ya ce da sun sani ba su iya. Don haka kowa na yi na ɓoye. Ni ne kada duk mu tuba zuwa ga Allah, mu yi tawassuli da abin da muka yi kyakkyawa sai Allah ya gyara mu. Allah madaukakin sarki yana umurtar mu da wani abu mai girma mai kima wanda yake shine salati ga annabin shi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah ka tsare mana imanin, Allah ka tsare mana imanin, Allah ka tsare mana imanin, Allah ka tsare mana mutuncin mu. Allah muna roƙonka ka tsare mu daga dukkanin miyagun zunubai. Allah ƙananan muke aikata, Allah ka ba mu ikon tuba, Allah kuma ka karɓar muna. Allah mu bayanka ne, ba mai karɓar tuban mu sai kai. Allah karɓi tuban mu, Allah karɓi tuban mu, Allah ka yaye muna. Allah kada ka kama mu abin da wayan mu suke aikata. Allah kada ka kama mu abin da wayan mu suke aikata. Allah waɗannan abubuwa da ke faruwa irin ƙasar Nijar da mu nan da Allah ka yaye mana su baki ɗaya. Allah tsananin rayuwa Allah ka yaye muna. Allah ka yaye mana tsananin rayuwa. Allah ma'aikata Allah ka riƙa musu. Allah ba mu iya ma'aikata tsaye sai kai, Allah ka musu tsaye. Allah ka ma'aikata tsaye. Allah 'yan kasuwa ga suna abubuwa sun rincaɓe, Allah ka musu tsaye. Allah waɗanda ke aiki ɗaiɗaiku na hannu da kowa, Allah ga munan bayan ka ne, ba mu iya tsaya mana sai kai. Allah ka tsaya muna, Allah ka tsaya muna. Allah akwai bayan ka da yawa suna da buƙatocin addu'a, wasu ba mahalarta da sunan, Allah ka musu tsaye. Allah ka san buƙatocin da na sun ce mu roƙa musu kai, Allah ka ba musu su baki ɗaya. Akwai masu haya waɗanda suna cikin tsanani na matsalolin gidaje, a kore su na aini, Allah ba ni iya musu maita, Allah ka musu maita, Allah ka mallaka musu nasu, Allah ka mallaka musu nasu. Kuma ila salatukum yarhamkum rahmanur rahim.
Ku yi muna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu.